Yanzu yanzu kai tsaye a jawaban Shugaba Muhammadu Buhari da yake bankwana a yau, wato Lahadi. Shugaba Muhammadu Buhari wato ya ba wa 'yan Najeriya haƙurin wahalar da gwamnatinsa ta jefa su. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a yau ne Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabinsa na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasa. Sannan kuma shugaban ƙasa mai barin gado ya ce sun yi bakin ƙoƙari a mulki wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Sannan kuma amma hakan ya jawo wasu sun sha wahala na wani ɗan lokaci. Buhari ya nemi afuwar mutanensa. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya roƙi afuwar al'ummar Najeriya game da tsarin da tsare-tsarensa suka haifar a ƙasar nan. Jaridar The Cable ta ce wannan yana cikin jawabin bankwana da shugaban mai barin gado ya yi a yau, wato Lahadi. Dama can fadar shugaban ƙasa ta ba da sanarwar cewa mai girma Muhammadu Buhari zai yi jawabi a safiyar ranar Lahadi. A bayanan da ya yi, shugaba na Najeriya ya haɗa da ba da haƙuri domin ba za a rasa tsare-tsarensa da suka yi al'umma ciwo ba. Wannan ne jawabi na ƙarshe da shugaba Muhammadu Buhari zai yi gabatar ko kuma ya gabatar a matsayinsa na shugaban ƙasa bayan wa'adin mulkinsa ya ƙaraso wato ƙarshe. Buhari ya ƙara da cewa ya ɗauki duk wani mataki da yake kan mulki ne saboda ci gaban ƙasa. Ta bakin nasa, a inda ya ce a ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki mun ɗauki wasu matakai masu wahala wanda mafi yawansu suka haifar da ɗa mai ido. Wasu daga cikin matakan sun jawo an sha wahala na ƙanƙanin lokaci, kuma ina mai bayawa 'yan Najeriya haƙuri akan hakan. A cewar shugaba Muhammadu Buhari, gwamnatinsa ta yi ƙoƙari wajen haɗa kan al'umma tare da ganin kaya sun samu a tsawon shekaru 8 da aka yi. An rahoto mai girma shugaban ƙasar yana cewa dama tun farko ya zo ne ya gyara abubuwa, ko da wasu ba za su yaba ba a cikin wato aikace-aikacensa da ya gabatar. Shugaban ya ce gwamnati ta inganta rayuwar mutanen karkara, sannan an koya wa matasan da ke birni yadda za su nemi na kansu. A wani labarin na daban kuma, an ji labarin cewa Ibinabo Dokubo ta tafi tana cewa tana ganin ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya yi mata sakayya ta zama minista idan ya hau mulki. Jagorar ta APC a Rivers ta ce akalla zai yi kyau a bari ta kawo sunan wanda za a ba kujerar minista, tunda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta matasa ce. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.